Wai manzo Allah ya san gaibu?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك وشفيع خلقك سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika mun yi niyyar za mu ci gaba da tambayoyin mu, amma sai aka turo mana wani tambaya wanda yake da muhimmanci, kuma a cikinsa akwai fa'idodi da yawa da ya kamata yawancin mutane da aka ɓata musu hankulansu game da saki uku a lafazi ɗaya da wasu mutane suke don sun dogara da fatawar malami wanda aka fi saninsa malamin su Ibn Taymiyyah. To muka ga ya dace mu yi wannan bayanin sabida me? Sabida mun ga mutane sun fara bin wannan sabida dalilai guda biyu. Na farko, sun ɗauka kamar abin haka yake. Na biyu kuma abin yana musu daɗi. To dalilai guda biyu wannan yasa hakika mutane suna wasa, suna ƙoƙarin mayar da matayensu da suka sake su a lafazi ɗaya sau uku, alhali kuma haramun ne mutlakan. Wannan shine mazhaba ta Ahlus sunna wal jama'a tun daga sahabbai har zuwa wannan lokaci. Ba a samo malami ko musulmi da ya yi niza'i akan wannan matsalar ba. Amma kawai gari aka samo waɗansu wai da sunan malamai. Shi yasa nake gaya wa mutane, musamman mutane da ba su sani ba, hakika ka cewa mutum kafiri kai tsaye ba daɗi kuma yana da nauyi ƙwarai da gaske, amma warware matsalolin, mai da mutane zuwa ga hanyar magabata, hanya ta Ahlus sunna wal jama'a, ya fi alkhairi akan a bar su a cikin wannan hali. Alhali kuma shi mutum da ya zo da abin baya cikin magabata. Na biyu kuma abin da ya yi ba hanya ta Ahlus sunna wal jama'a ba ne, kuma wannan abubuwan da ya yi ɗin wayansu ma za su iya su fitar da musulmi daga cikin musulunci. Kai kanka za ka je ka bincika, za mu gaya maka gurare, ka je ka bincika ka gani. Ai addinin dan Allah kake yi, kuma manzo ne aka aiko maka shi. Duk wanda yake bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai dai ya bi umarnin ma'aikin a bi shi ko ya bari a bar shi. Dan girman ka ba zai sa, ko dan ana so, dan kana son mutum ba zai sa ka ki Allah ka bi shi. Wannan ka'ida ce ya kamata kowane musulmi ya sani. Dan kana son mutum, dan kana son mutum, mujarradu annaka tuhib, ka bar Allah ka bi shi, ka bar magabata ka bi shi, ka bar Ahlus sunna ka bi shi, shi kadai. Ka gani, to wannan matsala ne, kuma muna ganin kamar abu ne mai sauƙi, wallahi zai shafi imani mu, zai shafi aqidar mu. Me yasa nake gaya muku guraren da na ga abubuwan? Saboda ko a karan kanka ka je ka bincika ka gani. Shi yasa nake gaya maka. Ga aqidar nan ka sani zai fitar da musulmi daga cikin musulunci, amma saboda wai shi kana son mutumin sai ka danne ka zauna. Su wayanda kake ganin su ne malaman abin bai kamata su koye ba, amma su koye maka tunda an gaya maka, ka je ka bincika kai da kanka ko ka tambaye su, shin wannan matsalar akwai ta ne? To in akwai ta, da Allah a yi mana bayani a kanta, kuma kada a koye mana abin da ke ciki, kawai kai tsaye abin da aka faɗa a gaya mana. A gani an gaya maka sai ka bi abin da Allah ya ce ka bar shi, in kuma ya yi gaskiya sai ka bi shi. Iya abin da kai musulmi ka yi, domin ba ma'asumi ba, zai iya yin kuskure kuma ka yarda da haka.
To me yasa ba za ka yi da kuskure ba? Wannan shine abin da ake kiransa da taurin kai. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Kana ganin ayoyin Allah suna ƙaryata mutum, amma don son wannan mutum sai ka bar ayoyin ka bi shi.
Wannan kashi ne da su.
Ka gani, to wannan matsala ne da ya same mu. Na farko ne akwai matsala ta saki uku. Matsala ta saki uku nan sai mun gama da su kafin mu shigo kan tambayoyi. Matsala ta saki uku da kuma auren mutu'a. Dama su abubuwa guda biyu ɗin ne abin da ya faru magana a kansu. Al'imamu Muslim ya rawaici hadisai guda biyu akan waɗannan matsaloli. Matsala saki uku, matsala ta saki uku a lafazi ɗaya da kuma matsalar auren mutu'a. To a cikin sahihin Imamu Muslim, ku ji hadisin da kyau don ina so in fitar in sanar muku wani makirci da Wahabiyawa suke yi muku. Kuma ku gane su, ku san cewa ba addini suke so su sanar muku ba, iya dai abin da suke so su ɗauka a cikin addini su bar abin da ba sa so. Kuma ta nan za ka gane su, amma ku saurari bayanin da za a yi shi sosai da sosai. Na ɗaya, shi Jabir ibn Abdullahi al-Bajali cewa yayi al-mut'a, auren mutu'a, kanat tuf'alu fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma ana yi wa Abubakar a zamanin Abubakar. Haka kuma ana yi wa sadrin min khilafati Umar, a rabin khilafancin Sayyidina Umar. A ƙarshe na hana Umar, sai na Umar ya hana mu, sahabbai suka yi ittifaqi a kai, fantahaina, muka hannu. Matsala na farko an samu ko? Matsala ta biyu kuma al-Imam Muslim ya rawaito daga Abu Sahaba. Kuna jina da kyau? Daga Abu Sahaba.
Ina tare da kai shehi.
Abu Sahaba ya zo ya ce wa Ibn Abbas, shin bai kasance saki uku a lafazi ɗaya a zamanin ma'aiki da Abubakar da kuma rabin khilafancin Sayyidina Umar ana maida shi saki ɗaya ba? Ibn Abbas ya ce, to me ya faru? Sayyidina Umar ne ya zo ya zantar da ukun uku, aka tsaya akan haka, sahabbai sun yi ittifaqi har da ni. Ibn Abbas abin da ya faɗa. To anan kuma kafin in ci in yi muku dalla-dalla bayanai masu gamsarwa akan wannan hadisai guda biyu, ina so in sa a nukuta wanda take da muhimmanci sosai game da wannan matsaloli guda biyu. Kuma wayannan matsaloli a lokaci ɗaya aka zantar da hukuncinsu guda biyu ɗin nan, nikahul mut'a da kuma saki uku a lafazi ɗaya. A lokaci ɗaya sai na Umar ya zantar da hukuncin, kuma sahabbai sun yi ijma'i a kai, sabida dalilai da suka tabbatar cewa eh, ukun uku ne. Amma kafin mu shigo cikin dalilan wannan tsakanin ɗan Shi'a, zan yi muku wani zan nuna muku wata dabara da su ɗan Shi'an da sun sani da Wahabiyawa sun sha wahala. Sabida ne kai ɗan Shi'a, duk lokacin da Wahabi ya ce maka ai auren mutu'a haramun ne, ka ce masa to saki uku a lafazi ɗaya shi ma haramun ne. In ya ce maka ai to a zamanin ma'aiki an sanya ta zama ɗaya, sai dai sai na Umar shi ne ya zantar, in ya ce maka hakan, da dan Shi'a nake da Wahabi, hiwar ne, ma'ana niqash ne, muqabala ne tsakaninsa da ɗan Shi'a, ba Wahabi da ɗan Shi'a. In ɗan Shi'a ba Wahabi in ya ce masa auren mutu'a haramun ne, so shi ma ya ce masa saki uku a lafazi ɗaya haramun ne. In ya sake ce masa to ai saki ukun a zamanin ma'aiki ana maida shi ɗaya, to shi ma ya ce masa ai to auren mutuwa a zamanin ma'aiki halal ne, Umar ya zantar cewa haramun. To me yasa in ya ce masa Ai to ijma'i ne aka yi a zamanin Umar aka haramta auren mutu'a. Sai kai ma shi kai ɗan shi'a, kai ma ka ce ma ba wahabi, ai wannan ijma'in a lokaci ɗaya aka zantar na saki uku a lafazi ɗaya da kuma auren mutu'a gaba ɗaya a zamanin Umar aka zantar da su. Sai kuma ɗan shi'a ya kamata ya gaya wa shi ba wahabin cewa me yasa za ku ɗauki maganan an shi auren mutu'a alhali kuma mutum da muka bar su sai ya zama Umar ne ya hana. To mu amma kuka ki ku haramta saki uku a lafazi ɗaya. Ka gani a nan za ku samu matsala. To a nan me za ka gane abin da za su ɗauka. To me ya bambanci tsakanin abubuwa guda biyu? Duk a lokaci ɗaya ne aka zanta da hukuncinsa. Suka ce wata to yan shi'a in har ba wahabi ya ce maka auren wuta haramun ne, to kai ma ka ce masa saki uku a lafazi ɗaya haramun ne, duk a lokaci ɗaya, a sababi ɗaya, kuma a tambaya ɗaya, kuma mutane ɗaya su suka zo suka haddasa abin, kuma sai na Umar ya zantar da abin. Me ya raba tsakanin auren wuta da saki uku? Me ya raba? A gaya mana. In ka ce wannan ana yin a zamanin ma'aiki kafin sai na Umar ba a hana ba, a zamanin sa shi hana, to wancan ma haka ne. Me yasa muke cewa ƴan shi'a kuna auren mutu'a? Me yasa? Dole mu tambaye su. To yasa
Adalci ne kai.
In za a bar gaba ɗaya za a bari, in kuma za a bi shi a bi su gaba ɗaya. Shi sa muke gaya muku, in an ce ahlus sunna a tuntube su, ba ahlus sunna ta gaskiya suke nufi ba. Me ya wuce ka bi sahabban ma'aiki?
Babu, babu wallahi.
Ya wuce ka bi sahabban ma'aiki.
Babu.
Kuma a hakan mafawai wani zai zo ya jara maka ya ce maka wayannan sahabban abin da suke ba su san ma abin da suke yi ba, sai shi malamin su shi ya san abin da yake. Kuma wai su yadda saboda dolaye ne ba su da hankali.
Shehin adalci.
Kuma wai su yi maka da'awar cewa wai su ahlus sunna wal jama'a.
Adalci kake.
Fi sabilillah.
Ƙwarai kuwa.
To sai dai shi ka cewa me yasa kuka yarda ijma'in sa Umar da sahabai sauran sahabbai, kuka yarda da ijma'in su akan haramcin auren mutu'a, ba ku yarda da ijma'in su akan saki uku a lafazi ɗaya? Kuma kun san cewa a lokaci ɗaya aka haramta abubuwan nan gaba ɗaya guda biyu. Ai wannan tanakuzi ne. Ku ɗauki abin da kuka ga dama daga Umar ɗin, ku bar abin da ba ku ga dama ba. Mu duka biyu muka ce ba mu so dan mu mun fi ku gaskiya. Sai da su fi su gaskiya, babu munafurci. Su tunda sun bar gaba ɗaya, wallahi su ɗin da suka ɗauki abin da ya yi musu suka bar abin da bai yi musu ba, wannan munafurci ne da kuma ha'inci ne ga addinin musulunci da sunan ahlus sunna wal jama'a. To me yasa masdarin haramcin ɗaya ne, sababin haramcin ɗaya ne, lokacin haramcin ɗaya ne? Me ya bambanci tsakanin matsaloli guda biyu? Don haka ba ka da bawahabi, ba ka da hujja na cewa ɗan shi'a ka halalta auren mutuwa, ba ka da shi. Ba ka da hujja. Me yasa? Saboda kana gaya masa za ka kama kanka. To wannan hadiyar na ba wa 'yan shi'a, na ba ku wannan hadiya, amma fa mu da ku daban ne. A san da haka, mu da ku ne daban.
Su ma ka kuɓutar da su daga su.
Sabida ne? Sabida Bari wannan matsalar fa har ma iyalan gidan Ibn Taymiyyah sun yi ta cece kuce akan wannan matsala. Suka raba gari da shi, irin su Ibn Rajab al-Hanbali, irin su Ibn Kathir, irin su Abu Hayyan, irin su As-Safadi, irin su Ibn Abdul Hadi, duk suka ce a'a, a wannan dai ba za mu bi.
Alhamdulillah.
Matsaloli ɗaya bayan ɗaya, kusan matsaloli 10 suka ce kai Ibn Taymiyyah, gaskiya a wayannan abubuwan ba za mu bi ka ba.
Kuma almajiransa ne.
Bai ma har ma kan Ibn Qayyim Jawziya, shi ma akwai jayayya da suka yi da Ibn Taymiyyah, dan zo kansu za ku ji.
Allah ya kawo ka lafiya.
Ga magana ɗaya daga cikin ɗan gidan Ibn Taymiyyah, Ibn Rajab al-Hanbali, me ya ce a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam? In ka zo kan hadisin Irbad ibn Sariya, a ƙarƙashin yake mana bayanin cewa wa bi kulli hali, a duk hali dai, fama jama'a Umar alaihi sahaba, abin da Sayyidina Umar ya tara sahabban Nabi akai, fa ajma'u alaihi fi asrihi, kuma suka yi ittifaki akan wannan abin, fala shakka annahu huwa al-haq, babu shakka shine gaskiya. Sai kuma yana raddi ma malamin sa cewa walau khalafahu fihi ba'da dhalika man khalafa, ko da waye in ya zo ya ce ba haka ba, mu ba za mu bi shi ba. A gani raddi yake wa malamin sa, ko waye shi ya ce ba haka ba, mu ba za mu bi shi. Yace wai wani irin matsaloli a lokaci ɗaya ya zartar sai na Umar? Ka qada'ihi fi mas'alati al-awn, mas'ala ta awn na fannin mirathi, da mas'ala mushtarika na fannin mirasi, da mas'alar jima'i a cikin ihrami, da kuma mas'alar mace da mijinta ya bata, da kuma mas'alar saki uku a lafazi ɗaya, da mas'alar mut'atun nisa'i nikahi. Wayannan duk a lokacin da sai na Umar ya zantar, sahabbai sun yi ittifaqi, sun gamsu da dalilan sai na Umar, suka tsaya akan wannan ittifaqi. Ba a taɓa samun saɓani a cikin sahabbai ba, tabi'ai, atba'i tabi'in, salafus salih, jumhur aw jama'a mustafida min ahli sunna wal jama'a min as-salaf as-salih ila yawmina hada, lam na'rif khilafan fi dhalika illa an Ibn Taymiyyah.
Sahih.
Za ka iya kawo Ko za ka iya kawo mana wanda ya yi magana akan wannan banda shi?
Wane shi? Wane shi? Wane shi?
Duk maganganu da za a yi istidlali da su bai ne, kuma duk maganganu da za a dogara da su ba su hujja akan abin da suke so. Dan na leko duk maganganun su, na gani duk maganganun su. Kuma an kai ma kana so ka leko, ka je ka duba littafin su Ighathatul Lahfan na Ibn Qayyim al-Jawziya, duk hujjan da yake da iko ya kawo akan wannan matsalar ya kawo, duk kuma ba hujja ba. To ga Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, kafin mu shigo cikin hadisin zan yi wannan bayani. Ga Ibn Hajar ya ce ar-rajih, maganar gaskiya ne shi, tahrimul mut'a, haramcin nikahin mut'a, da kuma inqa'us salafi, da kuma haramcin mace da mijinta ya sake ta saki uku a lafzi ɗaya haramun ne, nikahul mut'a haramun ne. Me yasa? Lil ijma'i alladhi in'aqada alaiha as-sahaba, ijma'in da sahabbai suka yi akai fi ahdi Umar, a zamanin Sayyidina Umar. Kuma ya ce walam yuhfaz an ahadin mukhalafatuhum fihima, akan wannan ba a san wanda ya ce ba haka ba. Fadalla ala wujudi nasikh, a zamanin sahabban ma babu wani sahabi da ya ce wannan ba daidai ba, babu shi. Har ma wani Ibn Hajar yana ce mana a wannan dalilin wannan ne ma aka tabbatar akwai dalilin da ya goge wannan maganan nan na Abu Sahaba. Dan haka sai ya ce shi ma yana da Ibn Taymiyyah raddi da cewa fal mukhalifu, duk wanda ya kawo tsabanin haka, munabidun lil ijma'i, ya bar ijma'i ta ahlus sunna wal jama'a wal jumhur. Dukkan malamai ne in ya dawo da khilafin wannan matsalar ala adam i'tibari al mukhalif ba'da al ittifaq, ba za a ɗauki maganan wanda ya ce za a maida shi ɗayan, ba za a ɗauki maganansa ba, kuma ba za a irga maganansa cikin komai ba, saboda bayan an yi ittifaqi tun daga wancan zamanin har zuwa ƙarshen duniya. To al-Imam al-Qurtubi ya rawaito daga al-Imam al-Qurtubi Ya rawaito daga, ya karanta daga a cikin tafsirinsa a isnadi ingantacce cewa shi Ibn Abbas ɗin da ya buɗe bakinsa ya ce eh haka ne, shi kansa raja'a ila qaulin jama'a, ya koma ga maganan sahabbai jama'a. Wani aqada bihi ijma', ijma'in sahabbai ya tabbata kai. Wattafaqa a'immatul fatwa, malaman fatawa ta musulunci sun yi ittifaqi ala luzumi talaq thalath bi kalima, akan haramcin matan da aka sike ta saki uku a lafazi ɗaya. To madogaran waɗanda suke ganin za su iya su maida madogaran su ne, ku ji shi ne kyau da Allah. Ku ga yadda suka yi wasa da hankalin mutane, ku ga yadda suka yi wasa da nusus na addini, ku ga yadda suka yi wasa suka kuma maida mutane marasa hankali, marasa bincike, ba su san ma abin da suke yi ba. Ni har dariya ma suke bani lokacin da suke magana, da na ga maganganun su wallahi dariya ma nake ta yi. To wannan wai a matsayin malami yake magana, duk maganganunsa ba yana mai da kansa jari. Ijma'in malaman hadisi sun yi ittifaqi akan rashin inganci, ya kawo shi ya yi shiru akan hadisin. Sai
Wane su ƙarya suke
ka yi wa kanka kawai adalci. Wa ya cancanta ya kasance ɗan sunna? Mabiyan sahabban ne ko kuma mabiyan wanda ya saba musu?
Mabiyan sahabbai mu kenan.
Me yasa suke cewa kansu mu Ahlus sunna? Ai akwai abin da suka sani, akwai abin da suke ɓoyewa. Ba sa son mutane su san cewa su ba Ahlus sunna ba. Shi yasa suke so su ɗauki wannan rigan. Ha, rigan da ke cikin gidan sai ka ɗauko ka fito mutane ka zauna kai ne ka bi malamai magabata a ce maka Ahlus sunna ya wadatar. Ba sai ka fito ka yi tallan kanka ba, a'a, ka kasance malikiya ko hanafiya ko shafi'iyya ko hanbaliya ya wadatar wannan a ce maka kai dan sunna. Amma duk lokacin da ka wani yana ce mu Ahlus sunna, to ka bincika da magana.
Akwai lauje cikin naɗi.
A da magana. Duk sunnan nan nasu ba su wuce karni na takwas ba, ba su wuce Ibn Taymiya ba. Duk sunnan nan nasu. Ni ina tabbatar muku haka, kuma ina gaya muku ne don ku yi bincike, ba don ku je ku zauna wane ya ce kaza. Wallahi ba haka ba ne. Wannan ɗin ina magana wa duniya ne, ina magana wa duniya dan na san littattafan duk duniya suna sane da littattafan, kuma duk duniya maganganun nan da nake faɗa sun san inda za su samu. Ko a wayanka yanzu za ka iya ka sa maganan nan a littafin da na faɗa, wallahi za ka gan shi. Ba lallai ba ne sai ka sha wahala. Amma abin da nake so shine in ka ga maganan ka yadda, ka bi hanyar da magabata suka tafi a kai. Kada ka ce ai shi kima ne ya faɗa. A'a, ba ni na faɗa ba, ni ma hikaya nake ba ka labari. Ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Daga na fara faɗi matsayin da aka ta fitar da su a cikin musulunci, kun taba jin wani malami a cikin su ya fito ya ce muku ba haka ba? Sai sun je sun gani, kuma sai su shiru su zauna. Sabida me? Sabida taurin kai, sabida wai mutane su tsaya a duhu dan kada su san komai. To wallahi sai kun sani, wallahi sai kun sani. Kuma za mu fito da wa'annan abubuwan duk duniya sai ya sani. Kuma na tabbata 90% na mutane ba su sani ba, 90% ba sani ba. Me yasa to za a bar mutane a cikin duhu? Me yasa? Abu ne kuma a rubuce a littafin su kuma akidar su ne, me yasa ba za mu faɗa ba? Kuma wannan akidar fa ba ta cikin musulunci. Duk wanda yake wannan akidar wallahi baya cikin musulunci ba, na san da haka. Kuma kai kanka ka je ka karanta ka gani za ka san da haka. Me yasa kuma to za mu bar mutane akan wannan? Ba zai yiwu ba.
Ba makami muka ɗauka ba fa, littattafan ku muka ɗauka muka ce abin da kuke faɗa ba haka ba ne. Wannan ba za mu samu ba. Ko za ku hana mu faɗin abin da kuka rubuta cikin littattafan ku ne? To me yasa kuka rubuta? Me yasa? Eh? Me yasa shi malamin naku ya rubuta? Me yasa? To tun da ya rubuta, me yasa kuka ki bayyana ma mutane? Me yasa? Tunda kun ce ku Ahlus sunna, kun yaudari mutane. Kuma a matsaloli ɗaya bayan ɗaya, matsaloli 90 zamanin sa sun yi ittifaqi, amma ya zo ya rushe su. Kuma yana da'awar shi Ahlus sunna, mabiyansa suna da'awar su Ahlus sunna, alhali mu da muka san cewa su ba Ahlus sunna ba ne, kai musuluncin su ma fa da kyar ya tabbata. Amma ba za mu ce musu ba musulmai ba. Yan uwa da ya haƙuri.
Kafirci ne ko musulunci ne?
Wannan abin da kuka faɗa musulunci ne ko kafirci? Wallahi ba abin da zai karɓo ka. Mahaifinka Ibn Taymiyya ko waye, wallahi ba wanda zai karɓo ka. Tauhidi ka yadda, kuma dai shi aka halicce ka. Babu wani uban wani da ya isa ya halicce ka da shi. Don addini aka halicce ka. Wa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Madogaran su akan wannan saki uku. A cikin al-Imam Muslim, sahih al-Imam Muslim, hadisi aka rawaito daga Tawus ibn Kaysan da kuma Abu Sahba. Shi Abu Sahba ya zo ya ce wa Ibn Abbas, shin saki uku a lafazi ɗaya a zamanin ma'aiki da Abubakar da kuma rabin khilafanci sai na Umar, ana ba ana sa shi yana tana zamanto guda ɗaya, saki ɗaya ba? Sai ya ce eh. To me yasa Umar bin Khattab ya zantar, sai Ibn Abbas eh shine ya zantar? Magana ya ƙare. To wannan hadisin mujmali ne, kuma hadisin nan fa sun san sirai, kuma sun san cewa in sun bincika asalin hadisi da kuma alfazun hadisi ta gurare da dama cikin Bukhari da kuma cikin Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, in sun tattara alfazun hadisi, hadisan kuma alfazan kuma suka zo da isnadi ɗaya ta hanyar mutum ɗaya, kuma mai tambaya ɗaya, kuma wanda aka tambaye shi mutum ɗaya, kuma wayanda suka jeru a sanadin mutane ɗaya, to kuma ba su gaya wa mutane abin da ke ƙunshi, abin da ke akwai a cikin sauran hadisan, kawai ne lafazin da ya yi musu daɗi suka zo. Wannan ai lafazin su shi ne lafazin da ya yi musu daɗi, amma sauran alfazan ai hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba a lafazi yake zuwa ba, kuma alfazan hadisi suna fassara juna, amma lafazin da ya zo musu a mubahami suka ɗauka suka ƙaddamar da shi akan lafazin da ya zo musu a mufassara. Ka gani a ƙa'idar malaman hadisi kuma ba haka yake. Me yasa Bukhari yana maimaita hadisi ɗaya zuwa biyar zuwa shida zuwa 10? Me yasa? Dan ma'anar da baka samu a wannan lafazi ba, in ka wuce gaba za ka samu a wancan lafazi. Wa khairu ma fassartahu bil wahyi, mafi dacewan fassara da ya kamata a yi wa hadisi, ya kamata a yi masa fassara da hadisi, abinda malaman hadisi suka yi ittifaqi a kai. To ainihin wannan hadisi, to mu shigo cikin Abu Dawud a sanadin da Muslim ya rawaito hadisi, kuma daga gurin mutumin da ya karanta ya faɗi wannan magana. Shi mutumin ya zo ya ce wa Ibn Abbas, shin a zamanin ma'aiki mutum in ya auri mace kafin ya rufe mata ƙofa, in ya sake ta saki uku, ana ɗaukan wannan sakin ɗaya? Sai ya ce ka gani. To me magana wancan magana da wannan magana ɗaya ne? An samu ƙari ne? Kuma shi maganan mutumin ne ba har yanzu ƙari nan kuma ba a sanadin ne ba ya zo. Musulun ɗin bai kawo na cewa kafin ya rufe mata ƙofa. Saboda me bai kawo ba? Saboda shi mai tambayan dama manufarsa kafin a rufe masa ƙofa. Shi kuma wanda aka tambaya shi ma dama an tambaye shi ne akan macen da ba a rufe mata ƙofa ba. To macen da ba a rufe mata ƙofa ba, To in kai mata saki uku, ai saki ɗaya ma ya raba tsakaninka da ita, sai ka fitar da wani sadakin daban, ka nemi alwali, haka ka nemi shaidu kafin ta kasance matarka. To saki na biyu da na uku, tunda ba aure, ina za su samu mazauni? Ai ba za su samu mazauni ba. Abinda malaman fiqh suka yi ittifaqi a kai kenan da suka fara wasa akan wannan, sai na Umar ya zantar da wannan hukuncin sabida dalilansa. Dalilan kuma sahabbai sun gamsu da shi. Sahabbai in sun gamsu da fahimtar Sayyidina Umar, kai ba za ka gamsu da fahimtar Sayyidina Umar ba, sai wai Ibnu Abbas, sai Ibnu Taymiyyah. Fi sabilillah, kai kanka kai wa kanka adalci?
Allah bai wa kansa adalci ba.
Eh? Kuma abun mamaki, shi Ibnu Abbas din da kansa, shi kuma wannan ziyada, ƙarin da aka samu wannan ƙari ne a kissa ɗaya, a kuma mafita ɗaya, daga kuma sahabi, daga kuma mutum tabi'i ɗaya, a sanadi ɗaya, ta kuma hanyar mazaje da aka san su na wancan hadisi. Shi Ibn Abbas da kansa da aka zo masa da maganan cewa shin wai maganan da muka zo muka ji daga guri, maganan da ya zo mana wanda muka ji na cewa ka ce mata in an sake ta saki uku a lafazi ɗaya, ka ce ɗaya ne za a ɗauka? Sai ce wallahi ba haka ba, ni kaina ba haka nake nufi ba. Matan da ba a rufe mata ƙofa ba, ma'ana a idza tallaqa al-bikra thalathan, matan da ba a rufe mata ƙofa ba sau uku, in an sake ta a zamani ɗaya ma'aiki ana ɗaukan ta saki ɗaya. Amma wannan matsayin na Umar ya kawo mana dalilai, mun gamsu muka ɗauke shi saki uku, ba ma batun matan da an rufe mata ƙofa. Yan uwa, kun ji magana? To wannan ƙarin na hadisi ne ko? Al-Imam Bukhari akan ire-iren wayannan ƙare-ƙare a cikin hadisi ne ya ce az-ziyadatu min as-thiqati maqbula. Ƙari in ya zo daga malamin hadisi irin malaman Bukhari, to za a karbo ta. Wal mufassar, hadisin da ya zo mana a bayyane, yaqdi ala al-mubhami, za a kaddamar da shi hadisin da ya zo mana ba a bayyane ba. Sai ya ce wa yu'khadhu abadan fil ilmi bima zada ahlu thabati aw bayyanu. Duk abin ƙarin da ya zo cikin hadisi, in an samu wancan hadisin ba a samu wancan ƙarin a cikinsa ba, to hadisin da aka samu ƙari a cikinsa shi za a kaddamar in har hadisi ya inganta. Ka'idar malaman hadisi. Shi yasa Bukhari ya tafi akan saki uku, saki uku ne. Shi yasa har ma ya yi babi na saki uku uku ɗin ne a lafazi ɗaya, ya dawo da hadisai. A gani to hadisan nan da Bukhari ya zo da shi na cewa saki uku a lafazi ɗaya, uku ɗin suka ki kula da shi, sai hadisi da ya taɗi shi suke so su kaddamar da shi a gurin mutane. To ai maganan fahimta ne yanzu, tun da gani kuma na zo maka da lafazi da yake cewa matan da aka saka saki uku, da aka maida sakin nan saki ɗaya, macen da ba a rufe mata ƙofa ba, ga riwayar kuma ga isnadi, isnadi ne na Bukhari da Muslim da Abu Dawud. Wannan kuma ƙari ƙari ce ta siƙa, kuma ga ka'idar da malaman hadisi suka ce. To wannan ya zamanto matsala ce ta fahimta, to mu bar fahimtar mana, mu koma ga magabata Ahlus sunna wal jama'a, mu saurare su, su ne za su ce mana. Mazhabar Sayyidina Umar, Usman, Ali da jama'a mustafida, jumhur sahaba, duk sun yi ittifaqi, da kuma abadila Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Amr, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud, da kuma al-fuqaha sab'a, malamai bakwai na Madina: Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq, Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazm, Sulaiman ibn Yasar, Abu Bakr ibn Abd al-Rahman ibn Abi Salama, Kharija ibn Zaid ibn Thabit al-Ansari. Makoman ilimin addinin musulunci a zamanin tabi'ai a Madina, Sun yi ittifaqi akan saki uku uku ne na lafazi ɗaya. Haka kuma ga Abu Dawud ya ce, haka Mujahid ya ce, haka Sa'id ibn Jubair ya ce, haka Ata ibn Abi Rabah ya ce, haka Amr ibn Dinar ya ce, haka Tawus ibn Kaysan ya ce, haka kuma Ibn Abbas ya ce. Ko an rufe mata ƙofa haka ne, ko ba a rufe mata ƙofa haka ne? Uku ne kawai. Ibn Abbas ma haka ya ce, Abu Hurairah haka ya ce, Abdullahi ibn Zubair haka ya ce. Maganganunsu kuma a cikin sahabbai zahiri ne. Haka kuma Shu'bah ibn al-Hajjaj, Amr ibn Murra, Ibn Jurayj, Ayyub as-Sakhtiyani, al-Imam al-A'mash, Malik ibn al-Harith, Amr ibn Dinar, Abdullah ibn Kathir a cikin tabi'ai su ma haka suka ce. Ma'mar ibn Rashid, Ibn Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Abd al-Rahman, Muhammad ibn Iyas, Yahya ibn Sa'id al-Ansari faqih al-Madina, Bukayr ibn al-Ashaj, Muawiya ibn Abi Ayyash, Abu Nu'man shaykh al-Bukhari, Hammad ibn Zaid shaykh al-Imam Malik, dukkan su haka suka ce. Abu Hanifa, Imam Malik, al-Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, duka haka suka ce. Al-Imam Bukhari, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Daraqutni wa sa'iru a'immatil muslimin haka suka ce. Tun a zamanin sahabbai zuwa ƙarni na takwas, zuwa ƙarni zuwa shekara 800, babu wanda ya ce a'a, babu wanda ya ce a'a. Aka zo zamanin Ibn Taymiyyah. Da aka zo zamanin Ibn Taymiyyah, ya yi ta ƙoƙarin ƙaryata hadisin Rukana cewa wai gaba Rukana ya saki matarsa saki uku, ma'aiki ya maida mata ita. Ashe shi bai sani ba, al-Imam Shafi'i ai Rukana kakansa ne. Yace abin nan fa abin gidanmu ni, na san hadisan yadda ya faru, ba saki uku aka yi ba. Shi Rukana abin da ya faɗa wa matansa cewa na sake ka gaba ɗaya, bai ce uku ba, bai ce biyu ba. Ma'aikacin da kace gaba ɗaya, me niyanka? A ni gaba ɗaya niyya na kawai ta tafi gidansu. To an mayar da matanka. To ya ina maganan batun saki uku a cikin?
Ashe ma kuɗe yayi.
Ya yi ta ƙoƙari, ya shigo ya fito, ya shigo ya fito don ya mai da wannan hadisin ba haka. Mutum da abin gidansu sai ka canza musu.
Wallahi dan kutse.
Mutum da abin gidansu. Abin nan fa ya faru ma kakansa ne. Ka shigo cikin ummu na al-Imam Shafi'i ya kawo magana fa ya ce wannan abin abin gidanmu ne. Kuma gashi ina jin mutane wai suna so su mai da abin wani abu daban, su mai da lafazin daban, kuma hadisin nan ɗan ba ta wurin mu ba, ba wanda ya sani. To ka gani. To wannan abun kuma bakin ciki, kuma abin da mai abu mai ban dariya kuma a cikin wannan al'amarin akwai abubuwa guda biyu. Kaga sai na Umar ɗan nan, a shi Ibn Taymiyyah ya saba wa Sayyidina Umar a mas'ala ta fiqhiyya, mas'ala ta sake uku ɗin nan ai mas'ala ce ta fiqhiyya ko? Kuma wannan matsalar ta tabbata cikin dalilai na musulunci na cewa sai Umar ya zantar, musulmai sun yi ittifaqi tun daga sahabbai ko? Amma kuma ya zo kuma da wata matsala daban ya jingina wa Sayyidina Umar ɗin na cewa wuta za ta ƙare. Ku ji wannan magana, wannan matsala ta aƙida ne ba. Matsala ta aƙida wanda bata tabbata daga Sayyidina Umar ba, sai an yi ta ƙoƙari, bayan an yi ƙoƙarin ma an rasa a tabbatar, amma duk da haka yana ƙoƙari ya ce Sayyidina Umar ya ce wuta za ta ƙare. Bari ku ji irin jayayyar da ya faru tsakaninsa da almajirinsa Ibn Qayyim, irin gwagwarmawa da suka yi, irin kuma a sa a fitar da suka yi. Ku ji kuma irin ra'ayin Ibn Taymiyyah na rushe littattafan Allah da sunan ma'aiki ɗin a ganin damansa. Zan dawo muku da maganganunsa gaba ɗaya, ku ji shi da bakin ku da kunnen ku. Abin da ya faru akan matsalar nan ta fana'in na a cikin Ighathatul Lahfa, a cikin Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah na Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ai duk san da kake wa Ibn Taymiyyah ba za ka kai shi ba. Duk kusancin ka ga Ibn Taymiyyah ba ka kai Ibn Qayyim al-Jawziyya ba. Amma to me ya faru tsakaninsa da shi akan wannan matsalar? Saboda abin ne ya wuce misali, ya gani ya wuce gona da iri, kuma abin ne ya shafi aƙida, ba irin kamar matsalar ka sake mata ka dawo da ita, wannan bai shafi aƙida ba.
Amma wannan abin da ya taɓo, ya taɓo aƙidar musulunci gaba ɗaya. Shi yasa shi da babban almajirinsa sun yi sawa, sun yi fitarwa. Ibn Taymiyyah ya ce al-kufar, kai ba kafirai ba, ya kurju da nan za su tura shi wuta. Wa tabqa nar ala haliha, wuta dai za ta kasance a halinta, laysa fiha ahadun yu'azzab, babu kowa a cikin ta. Kuma wa yufniha rabbuha, a ƙarshe ma dai Ubangiji zai mai da ta babu. Domin in ja'ala laha amadan yantahi ilayhi, tantahi ilayhi, dan Allah ya sanya mata lokaci da za ta kare. Bayan lokaci yayi shi mata wutan za ta kare, wa yanzu azabu, azaba za ta zama to babu. Da ya faɗi haka sai Ibn Qayyim ya ce shaykhana, malamin, alkitabu was sunna yaruddani alayk. Qur'ani da sunnan ma'aiki ba suna maka raddi. Sai Ibn Taymiyyah ya ce ah, da yayi dan nazari kaɗan sai ya ce ah, amma ma'a zalika yake hujja, duk da haka ina da hujja. Ku ji ne hiwar ɗinsu ba don ka gane waye Ibn Taymiyyah ne ke gaya. Sai Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim ya ce masa to me dalili? Ah, sai ya ce, Ibn Taymiyyah ya ce ah, bayan an ce masa Qur'ani da sunna yana makarar difa, sai ya ce dalilin kuma inda kamar Qur'ani ne zai kawo magana ya kare ko? Me da ya tunani ya ce masa me dalilin ka? Almajiri sai ya ce masa me dalilin ka? Sai ya ce ne amma tara anna al-Hasan al-Basri naqala an Umar dhalik, shin baka san cewa Hasan al-Basri ya nakalci daga Sayyidina Umar ba? Sai Ibn Qayyim ya ce masa ya shaykhana, ta'lamu anna al-Hasan lam yalqa Umar wa lam yasma'. Ka san fa Hasan ba su haɗu da Sayyidina Umar ba, ba su yi zamani ɗaya ba. Abin ne ya wuce misali. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wa in lam yasma' min Umar fa inna ma rawahu an ba'd at-tabi'in. Ko da bai ji daga Sayyidina Umar ba, mai yiwa za ya samu daga wayan mutane daga cikin tabi'in.
Garan bawul zai yi kenan.
Eh.
Garan bawul zai yi.
Sai Ibn Qayyim ya ce masa to wayannan mutanen da ya samu a gurin sa na cewa Sayyidina Umar ya ce ɗan to su waye? Sai ya yi ɗan shiru, ya yi ɗan nazari, sai ya ce kai law lam yasihha indahu dhalik lam jaza bihi. An bai inganta ba ba zai ce an Umar ya ce ba. Ina dalili? An bai inganta ba ba zai ce sai na Umar ya ce ba. Shi da a wajen sakin abin da ya tabbata ma yake ƙoƙari ya rushe, yanzu abin da bai tabbatan ba fa yake so ya jingina sai na Umar ya tabbatar da shi.
Matsiyaci.
Dan Allah na gane ni?
Ranga da ɗau ma kuwa shi.
To sai Ibnu Qayyim yake ce masa to akramaka Allah, rashin jinsa daga Sayyidina Umar fa ya tabbata. Kuma na cewa ko da bai ji ba a banza ne ba zai faɗi hakan ba ɗin nan fa ihtimali ne, zan ne azzan ne. Kuma da zato ne ba za a mayar da littafin Allah da sunan ma'aiki. Sai ya ce ai hadisi ko da rawi ɗaya in ya foɗo tsakanin mai karanta da kuma sahabi za a ce masa mawdali, balle ma kuma wannan ɗin maganar sahabi ne, kuma kafin sahabin ma an rasa mutum ɗaya ba a san shi waye ba, a ɗauke shi a rushe littafin Allah da sunan ma'aiki malam shi. Sai Ibn Taymiyyah ce, ku ji maganar Ibn Taymiyyah: law qaddara annahu lam yuhfaz an Umar, ka kaddara ba a samu daga Sayyidina Umar ɗin ba, ka kaddara. فتداول هؤلاء الأئمة في كتبهم غير مقابلين له بالإنكار والرد. Malamai me yasa suka rubuta shi a cikin littattafai? Kuma ya ce ghairu muqabilina lahu bil inkar wal radd, an sun kawo kuma ba su magana kai, مع أنهم ينكرون على من خالف السنة بدون هذا. Ibn Taymiyyah fa yake faɗa, duk da kasancewarsu suna inkari ga mutane abin da bai kai ya kawo ba, amma wannan sai su rubuta su yi shiru, me yasa ba zai tabbata ba? Sai ce walau kana hadha al-qawl min al-bid'i mukhalifa lil-kitabi was-sunnah wal-ijma' inda ha'ula'i al-a'imma lakanu awwala munkirin lah. Malaman nan da suka rubuta su a cikin littattafansu, inda bai tabbata ba ba za su rubuta ba. Dan Allah kai me kaje a cikin wannan?
A cikin Muslim na Ahmad ibn Hanbal babu hadisi mawdu'i ne? Dan Imam Ahmad shi ya rubuta kenan hadisi nan yana da kyau kenan? Dan bai yi magana kan su ba kenan hadisi yana da kyau? Bukhari da tafi nawa ya rubuta, babu hadisai da ya cikin? Muslim ya rubuta littattafai, babu hadisai da ne? Abu Dawud babu da'ifi ya cikin? Dan an rubuta kawai hujja? Eh? Wannan kuma fa ba magana shi Hassan din ya ji sai daga Sayyidina Umar ake yi ba, a asalin ma magana a yanke yake, ba ta da asali, amma yana ƙoƙarin ya kawo maganganun mutanen baya da suka zo a bayan hadisan nan da shekara 300 zuwa 4, wai me yasa suka rubuta su a cikin littattafansu? Me yasa? Sai kuma ya gara masa da cewa ba wala shakka anna man naqala hadha an Umar. Hassan al-Basri ko da bai haɗu da Sayyidina Umar ba, tun da ya ce daga Umar, inna ma arada bi dhalika jins ahli nar, ko an ki ko an so mutanen wutan nan fa za su ta. Ka san irin malamin da za ka. To ga dalilin Ibn Qayyim, almajirin sa, babban almajirin sa, duk sau ba za ka kai shi ba, amma me ya ce ka ji shi? Sai ya ce tadawul man ba'da al-Hasan fi kutubihi la yasih an yakuna dalila. Tunda bai tabbata Hassan ya karɓa daga Sayyidina Umar ba, a rubuta shi daga littattafan waɗanda suka zo a baya ba dalili ba. Domin a asalin ma a yanke su zo, ta ya zai kasance dan mutanen baya sun rubuta shi na asali sai ya ɗauru? Yanzu kenan in na yi ƙarya na rubuta a cikin littafi na cewa annabi ya ce, ban kama sunan kowa ba, kai tsaye na kaiwa annabi magana, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai dan na faɗi kenan maganan nan tunda a rubuce a littafi, sai wani wanda yake so na yazo ya baka hujjar cewa me yasa wani ya rubuta, in bai tabbata ba ba zai rubuta ba, a haka za a ɗauki addini? Kuma abu ne fa matsala ce fa ta akida na ɗaya. Na biyu kuma matsalan nan fa ta rushe ayoyin Qur'ani, dubunnan ayoyin Qur'ani. Matsalan nan ya rushe dubunnan hadisai ingantattu, dubunnan hadisai ingantattu. To sai kuma dalili na biyu, ai ko da malaman da suka rubuta a baya a littattafansu ba su yi magana a kai ba, kada da wani ta yi munaza'a da littafin Allah da sunan ma'aiki, wannan kasancewarsa haka kawai ma ya maida ta bid'a. Kana ji wannan magana? Na uku, to Ibn Taymiyyah ya ce, Ibn Taymiyyah da ya ce ko da Hassan bai ji daga Sayyidina Umar ba, ni na yarda da shi baya ƙarya, ni na yarda da shi baya ƙarya. Kuma ba a zamaninsa yake ba, bayan rasuwansa da shekara 700 da sama aka haife shi ba, yake ce mana wai ya yarda da Hassan al-Basri da abin da ya nakalci sai daga Sayyidina Umar na cewa wuta za ta ƙare. Shi maganan nan dai kawai shi ya yarda, ko da ya tsabawa littafi, ya tsabawa sunan ma'aiki. To kai wanda yake koyi littattafan littafin Allah da sunan ma'aiki ta wannan hanyar, sai ka ce masa shine Shaykhul Islam.
Wane shi?
Shaykhul Islam.
Shi kuma ƙasar kuma makareci.
Eh? To muna tambaya kuma. To za su fito mutane wutan, eh, ka ɗauka magana, mun yadda ka ɗauki magana. To za su fito, amma an san dai akwai Fir'auna da Hamana da Qaruna da kuma Abu Lahab da Abu Jahl, duk suna cikin wuta. Za a fitar da Fir'auna, Hamana, Qaruna, Abu Jahl, Abu Lahab, duk suna cikin, duk za a fitar su a cikin wuta. Faɗin Ibn Taymiyyah. To an fitar su ina za a kai su?
Lahira kuma gida biyu ce.
Lahira kuma gida biyu ce. In an fitar su aljanna za a kai su su yi mujawara, su yi maƙwabtaka da manzon Allah irin su Abu Jahil da Abu Lahab, kuma irin su Fir'auna su yi maƙwabtaka da Sayyidina Musa da Haruna. Ko kuma a fitar su a ajiye su a wata fege da ba wuta ba, ba aljanna ba. To ba dalili. Shi yana ƙoƙari ya mai da littafi.
Ko ya kawar da duk dalilai akan abin da yake so. To kai kuma, kai mabiyansa nake magana, za ka bi shi a wannan ra'ayinsa? Za ka bi shi? Tunda kun bi shi akan Allah biyu, ai dole za ku bi shi. Tunda kun bi shi akan hawadis la awwala laha, yake ce maka inna nasa yarawna anna al-hawadis laha ibtida. Ka yadda da mai faɗin haka, wai mutane suna ganin halittu suna da farko, wa anna jins al-hawadisi masbuqun bil adam, wai halittu suna da mafari, wai mutane suna ce kaza. Yana ƙoƙarin ya cewa waɗannan mutane asha'irawa, ma'ana mutane da jahamiyawa ba su da akida, shi yasa ba su son ashariya. Har yanzu su ɗin da ba su san ma me yake faruwa ba, ba su son asha'ira, saboda wai dan Ibn Taymiyya baya son su, Ibn Qayyim baya son su. Mu ba mu ce maka ka ki su ko ka so su ba, abinda muka ce maka wayannan maganganu da suke yi da kuma abubuwan da ya tabbata daga gurinsa, kai kana kan wannan bakan ne, kana wannan akidar ne ko ba ka yi? Iya abin da kake nake so saboda in tabbatar a bayan wa ya cancanci in bi shi in yi sallah. Dan muddin in ka ce ka yarda da wannan akidar, to na tabbata wallahi wallahi inda ina da iko in ka mutu, wallahi zan ce kar abin ne ya kama makabartar musulmi. Saboda ne? Saboda ba zai yarda a ce Allah biyu kuma a mutu a binne ka a makabartar musulmi. Kuma ka je, kai ne za ka je da wannan littafin naku da wannan magana zuwa malaminka. Ai kuna da malamai a wannan ƙasa ko? Me yasa ba za ku je musu da littafin ba, ku ce musu ku fassara mana gurin nan da Allah kar a ɓoye, a karanta lafazin a fassara mana? Me yasa ba za ku yi hakan ba? Me yasa ba za a yi hakan ba? Fi sabilillah, da gaske musulunci ake so?
Ba addinin suke so ba.
Da gaske? Shin dan Allah ka bi shi din wajibi ne? Allah ya yi maka arzikin ka san abin da kake ciki ma ba arziki ba ne.
Arziki ne wallahi.
Me yasa ba za ka ɗauki majmu'atul fatawa ɗin da inda na karanta ka buɗe shi ko a shafinka na waya, ka je wa malaminka ka nuna mishi ka karanta gurin, ka ce masa ya fassara maka wannan kawai ɗin ma ba za a yi ba.
Shehin adalci, la ilaha illallah.
Ka yadda kawai a ce Allah biyu ka zauna?
A'udhu billahi, ƙarya suke wallahi.
Allah yana ce maka law kana fihi ma aliha illa Allah la fasadata. Allah yana ce maka Allahu khaliqu kulli shay. In ka ji wa'annan bayanan ba za ka ɗauki littafin ba ka je wurin su, dan ka jara akidar ka, dan ka san wanda za ka bi. Kuma fa wannan littafin ba ɓoyayyen littafi ba, a kasuwan nan za a samu, a waya ake samu. Dan son ra'ayi da kuma bin abin da ke ake so kawai a barka a cikin duhu, ka je lahira ba ka da addini.
Muna da kai za mu tafi lahira da addini.
In ka je lahiran, kuma lahiran nan fa yawma nad'u kullu unasi bi imami, kace Ibn Taymiyyah imamu, ga kuma akidarsa. Yawma nad'u kullu unasi bi imami, ga kuma akidarsa, kuma littafinsa ka yarda cewa littafinsa. Ba zan ce maka shi kafiri ba, amma kai ne za ka je ka ɗauki littafin ka je gurin malamanka. Ban ce maka su taho gurina ba, a'a, amma ga gurin ka taho littafin, ka ɗauko littafin ka je gaban su, ka ce dan Allah, dan addini muka bi ku, kuma dan Allah muka bi ku, dan kun ce kuna bin sunnar ma'aiki muka bi ku, amma ga abin da malamin ne ya faɗa ba mu gane ba, mun ji wayansu suna faɗa wayansu abubuwa daban kuma ba mu yarda da su ba, ku ne muka yarda, amma abin da muke so ku fassara mana gurin mu ji. Wannan ma ba za a samu ba fi sabilillah, eh, wannan ma ba za a samu ba.
Ai su kan abincin wuta ne, shi yasa ba za su yi ba, abincin wuta ne su.
To kuma makircin da aka yi, daga cikin irin makircin da aka yi na mai da sake uku saki ɗaya, za ka shiga cikin Igasatul Lahfan. Igasatul Lahfan shi ma littafin su ne, ku ɗauki sunan sosai don Allah, don Allah.
Ba komai shehi, ba komai, muna tare da kai ba, muna tare da kai shehi.
Ku ɗauki sunan littafi Ighathatul Lahfan na Ibn Qayyim al-Jawziyya, cewa yayi falamma tabayyana li Umar, da Umar ya gano cewa ma fi dhalika min ash-sharri wal fasad, a cikin zantar da saki uku a lafazi ɗaya ya zamanto uku ɗin, abin da ke cikinsa na sharri da fasadi da Umar ya gano, najima, ya yi nadama ala an la yakuna harrama alaihim iqa'a thalath. Ya yi nadama cewa da in ya sani bai haramta wa mutane matansu ba, da in ya sani bai haramta wa mutane matansu ba. Kuma a nafsu safa, a wannan safan fa bai fito ba, a cikin safan sai kuma ya ƙara da cewa da bayan ya ambaci magana sai na Umar, sai ya ce hadha sarihun fi anna Umar lam yuharrim. Wannan kuma zahirin maganin zai nuna mana sai na Umar ɗin kai kwata kwata ma bai haramta ba. Duka biyu shi faɗa kuma a cikin safa ɗaya ya ce sai na Umar ya yi nadaman haramtawa da ya yi, kuma ya ce kai bai ma haramta ba. To bayan ya gama wannan takhabbuti, sai kuma ya ƙara da cewa a ƙarshen wannan maganan da nake faɗa, wa haza mazhabul aktharin, mazhabar dukkan malamai, yawancin malamai shi ne mazhabar. To fi sabilillahi, za ka iya kawo mun malamai guda uku a zamanin sa da magabata gaba ɗaya? Kawai guda uku nake, uku kawai. Da kuma ya tsaya a nan ma fa ya wadatar, amma ya ce shi ne mazhabu Malik, mazhabu Ahmad, ya ce mazhabu Abu Hanifa. To kai ka yarda da shi? Mazhabu Malik, wannan wai saki uku ɗaya mazhab ne na Malik, mazhab ne na Abu Hanifa, mazhaba ne na kuma Imam Ahmad ibn Hanbal. To dan Allah ɗan uwa, to in kai ka yarda ne ka faɗa mana mu ji shi, domin mu ne malaman mazhaba, mu ne kuma almajiran mazhaba.
Shi yasa nake cewa muna da kai. Shi yasa nake cewa muna da kai, kuma ba za mu taɓe ba. Farma annabi Muhammad, ba za mu taɓe ba.
To maƙaryata irin wannan su ne malaman. Kuma wai fa ga ƙarya ka sani, kai ma kai kanka ka san cewa ƙarya ake yi. Amma kuma abin mamaki, ni da na ce musu maƙaryata, sai ka ce mun ni ne maƙaryaci. Kuma in ka bi duk duniya fa, ba wanda zai ce maka wannan maganar gaskiya ne. Duk duniya. Kuma to wannan maganar nadaman da yake faɗa, daga ina ya ɗauko shi? To shi ma mu shigo a cikin Ighathatul Lahfan ɗin, daga wani magana, wani asar, ba ma hadisi ba, wani asar. Asar ɗin ya ambaci wannan asar ɗin. Ya ambaci wannan asar ɗin. Shi wannan asar ɗin a cikinsa akwai Khalid ibn Yazid ibn Abi Malik. Khalid ibn Yazid ibn Abi Malik ɗin nan, Ibn Kathir ya ce da'ifun bi ittifaq ulama. A ittifaqin malamai shi da'ifi ne. Ka duba Bidaya wa Nihaya Ibn Kathir, tarjaman Khalid ibn Yazid ibn Abi Malik. Ka duba Taqrib at-Tahdhib na Ibn Hajar, shi da'ifi ne. Ka duba Tahdhib at-Tahdhib na Ibn Hajar, shi da'ifi ne. Ka duba Al-Kamal na Al-Mizzi, shi da'ifi ne. Ka duba Siyar na Al-Imam Az-Zahabi, shi da'ifi ne. Kuma suka ambaci malamai fiye da 1000 wayanda suka ce wannan mutumin da'ifi ne, wannan maganan ba gaskiya ba ne. Duk sun naƙalci cewa maganan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Amma shi da ya kawo hadisi maganan sai ya yi shiru, bai ce da'ifi ba, bai ce sahihi ba, ya yi shiru.
Ya yi bayani akan magana, gashi sai na Umar ya yi nadama, ya san ma magana ƙarya ne. Ga sai na Umar ya yi magana, gashi kuma ya yi nadama. A cikin kuma maganan ya warware kansa, yake ce da ya sani bai haramta ba, kuma a ƙarshen maganan ya ce kai bai ma haramta shi ba. Ka gani yadda suke wasa da hankalin mabiyansu, hankalin mabiyansu suke wasa da shi. Akwai lokacin da na ji wani malami su wai daga Kaduna ne, an kawo wani kasa ɗinsa, yake ƙoƙarin ya tabbatar da wannan asar ɗin da'ifin nan, yake ce Ibn Qayyim a cikin Ighathatul Lahfan ya tabbatar da wannan maganan a sanadi ingantacce kaza kaza kaza. Da zai bi duk duniya babu wanda zai ce masa wannan asar ɗin sahihi, babu. Kai ko hasan ba za a ce masa, kai ko aiki za a yi da shi ba zai ce masa. Kowa ya tabbatar ƙarya yayi wa sai na Umar. Amma shi yana ƙoƙarin ya janyo mutane akan aƙidar malaminsa. Shin wa ya shi ya kasance masa malami, sai na Umar ne ko Ibn Qayyim? Fi sabilillah. Eh? A hakan ma kuma ijma'i ne na sahabbai ɗan uwa, ko ba haka ba? Kuma an bar batun ijma'i ba, hadisan ma sun warware su, ingantattun hadisan a cikin Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i, duk sun warware magana. Amma suka ce duk waɗannan ba ruwanmu, ba ruwanmu. To ku ina za ku fahimce su in ba mu gaya muku? Kuma mun gaya muku ba za ku yi bincike ba, sai a je a zauna. Shin din Allah kun yi adalci? Wallahi ba kun yi adalci. Ni yana gaya muku ne don ku je ku bincika, saboda na goyon su a cikin su suna ƙoƙarin neman addini. Allah ya ba su. Suna neman addini kuma son addini ne ya kai su wurin su. Wallahi na san su. Akwai kuma wayanda dama su suke so suke bi. To su ɗin da son addini ya kai su, su ya kamata su je su bincika wani, su san gaskiyan al'amari, don kada su tsaya akan abin da ba su sani ba, kada su bi wayanda ba malamai ba. Ai kun ji yadda suka yi sa'a sa'a fitar tsakaninsa da shi almajirinsa, kuma ka san irin an san da Ibnu Taymiya yake bayarwa, ko kai kanka ka san cewa wannan ba an ba ne, ko kai kanka ka san. Amma ba duk da haka wani sai ya yarda da shi, sai ya yarda da shi. Kuma ka ce masa ba Allah yake ce mana ba, jazaohum inda rabbihim jannat, innal ladina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum al-bayyinah rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Ba wannan ba. في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. A wani kuma gurin yana ce mana khalidina fiha abadan abadan. A wani guri kuma yana ce mana khalidina fiha ma damatis samawati wal ard, abadan ake nufi. Ijma'in sahabbai kuma hadisai kusan 1000 ingantattu a cikin Bukhari da Muslim sun tabbatar mana cewa za a dawwama a cikin wuta. Bari in karanta maka hadisin ko da ɗaya a cikin Bukhari don kada ka ce ban kawo maka hadisi ba. أخرج البخاري في صحيح في كتاب الرقاق عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا سيد الناس يوم القيامة، وذلك يوم يجمع الله الناس، فيقول لليهود: ما كنتم تعبدون؟ فيقال: كنا نعبد عزير بن الله. فيقال: لم يكن لله صاحبة ولا ولد. فيقال لهم: ماذا تريدون؟ فيقولون: نريد أن تسقينا. فيشار إليهم السحاب فيتساقطون في نار جهنم. فيقال لليهود ما فيقال للنصارى: ما كنتم تعبدون؟ فيقولون: كنا نعبد المسيح ابن الله. فيقال لهم: لم تكن لله صاحبة ولا ولد، فما تريدون؟ فيقولون: نريد أن تسقينا. فيشار إليهم فيتساقطون في نار جهنم. ثم تبقى ناس من هذه الأمة فيقال لهم: فيقال لهم: ذهب الناس، فماذا أنتم تنتظرون؟ فيقولون: إنا سمعنا مناديا ينادي ليذهب كل قوم إلى ما كانوا يعبدون، وإنما ننتظر ربنا. فيأتيهم الجبار في صورة غير صورته التي يعرفونها، فيقول ربكم، فيقولون: أنت ربنا، ولا يكلمه يومئذ إلا الأنبياء، ودعوى الرسل يومئذ: اللهم سلم، اللهم سلم. ثم يأتيهم في صورة يعرفونها، فذلك يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون، خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. ثم ما قيل: ما الجسر يا رسول الله؟ قال: مدحضة مزلة عليها خطاطيف وكلاليب وحسكة مفلطحة تكون بنجد يقال لها السعدان، فناج مسلم وناج مخدوش ومخدوش في نار جهنم. ثم يوضع قنطرة، فلا يبقى في النار إلا من حبسه القرآن ووجب عليه الخلود. فيقال لأهل الجنة: خلود لا موت فيها، ويقال لأهل النار: خلود لا موت فيها. ثم يؤتى بالموت على صورة الكبش فيذبح بين ظهراني جهنم، فيقال: يا أهل الجنة لا موت، ويا أهل النار لا موت. To wannan hadisin ba zahiri ba? Eh? An gama magana, an gama hukunci. Ana nufin fa yanzu Ibn Taymiyyah yana nufin, ai kun san Iblis yana cikin wuta ko? To in za a fito da waƙa, shi baya shi?
Haka yake nufi.
Akwai abin da suka ɓoye ba, wallahi akwai abin da suka ɓoye. Ina ganin lokaci ya tafi. Akwai
Muna raguwar minti 15 shehi. Ci gaba a koda mana annabi shehi. A sa su dawo su ba Allah. Duk munafukai ne, su dawo su ba Allah. Su dawo su ba Allah.
Alhamdulillah.
Su dawo su ba Allah. A sa su dawo su ba Allah.
Na'am. Akwai editor na Borno Media Forum, ya ce suna da tambaya ne akan irin suna da mutane suke samu 'ya'yansu, musamman ya ce Ilham. Ya ce malam wannan ya inganta?
Ilham ba suna ba ne, kuma bai inganta ba, bai inganta ba, ba suna ba ne, lafazi ne kuma bai cancanta ya zamanto suna ba. Shi abin da aka ce, in kana so ka sa suna, khairul ismi ma tu'ubbida aw khairul ismi Abdullah wa Abdurrahman, na yake abin da sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko kuma ka kira sunan annabawa ko kuma sunan salihai, domin shi suna yana bin mutum, suna ba yana bin mutum, kamar yadda hadisi na Urwa ibn Mas'ud da lokacin sulhul Hudaybiyya da aka aiko wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wayan mutane, ya tambaye sunan, ya ce ai wannan ba zai kawo alheri ba, saboda ne saboda sunan ba daɗi. Wani kuma ya zo sai ya tambaya ma'aiki, ya tambaya, ya ce waye ya zo? Ya ce Sahal ne. To saboda an buku tunda Sahal ne ya zo, al'amari ku ya tabbata, ma'ana ya sauƙaƙa. To haka kuma أحد الفقهاء السبعة في المدينة سعيد بن المسيب بن حزم، كاسن شيء babansa al-Musayyib ibn Hazm sahabi ne. Ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah. Ya zo gurin ma'aiki, ma'aiki ya tambaye shi ne sunanka? Ya ce shi abin da shi ba Musayyib ɗin ba, shi mahaifin Musayyib ɗin shi ne ya zo gurin ma'aiki, ma'ana Hazm ɗin shi ne ya zo gurin ma'aiki, yake cewa ma'aiki ya yi ma ma'aiki sallama, ma'aiki ya ce masa me sunanka? Ya ce Hazm, ma'ana Hazm ɗin ma'ana ne Hazm ɗin tauri ne kamar irin dutse haka. Duk abin da ke da tauri ana ce masa Hazm, duk abin da yake da sauƙi ana ce masa Sahal. To da ya ce wa ma'aiki suna na Hazin, ma'ana tauri, Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce la bal anta sahal, kai sunan ka sauƙi ne ba turi ba. Sai ya ce wa ma'aiki ya rasulullahi la ughayyiru isma sammanihi abi, sunan da iyaye na suka samu ni ba zan iya canja shi ba. Amma to me yasa me faru kuma fa? Sai tauri fa ya zai bi zuriyarsu. Shi jikansa ba ahadul fuqaha sab'a fil Madina Sa'id ibn Musayyib a cikin Sahih Bukhari yake gaya mana tun lokacin da ya ki canja wannan sunan fa mazalat al-huzunatu fi naba, mun dawwama a cikin talauci kenan. Kaga suna yana bin mutum kuma a cikin Bukhari ne. To ka gani, to ƴan uwa ya kamata a zaba wa ƴaƴa sunaye na gari sabida suna gaskiya zai bi. Ai Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam ya ce ne subhana man ja'ala fi asmal ibar lam adri hal lafzatuha lafzu saqar. Ya je wata ƙasa ne sai aka ce wannan ƙasar sunanta Saqar. Ai ka san ma'anar ma salaka kun fi saqar. Sai Sheikhul Islam ya ce lam adri hal lafzatuha, shin wannan lafazin an ɗauko ne daga ainihin wutan ne ko kuma an sa mata wani suna ne da ya shafi wani abu? Sai ya ce subhana man ja'ala fi asmal ibar, yayi tawassuli da zatin Allah, ko da mane wancan sunan aka ɗauka to Allah ne ya fita shi lafiya. A gani tawassuli ne subhana man ja'ala fi asmal ibar. To shi yasa malamai sai na Umar bin Khattab wani ya zo ya ce masa, sai wani ya zo ya ce masa, yayi masa sallama, ya ce masa, sai na Umar ya ce masa me sunanka? Gawayi. Ya ce gawayi. Me sunan mahaifinka? Ya ce wuta. To me sunan garinku? Ya ce abin nan, ya ce toka. Buru. Toka ne. Sai ce me sunan anguwanku? Sai ce me sunan anguwanku? Sai ya ce masa ƙonewa. Sai ya ce idhab faqad ihtaraqa ahlu, faqad ihtaraqa ahlu. Kai ɗin nan ka je babu ba mutane ka sun ƙone. Kuma da ya je fa an gari ya ta ƙona gaba ɗaya. Ikon Allah. To ka gani, to suna yana bin mutum, shi yasa malamai suna ƙoƙarin sa wa 'ya'yansu sunaye masu kyau. Allah ya samu dace. Ba nan za mu tsaya ba. Ta bismillah.
Na'am, shehin malami. Ya ce waɗannan ɗalibai ne muna zuwa jami'a tun safe, tun 6 na safe har zuwa 6 na yamma. Sannan mafi yawancin masallatan da suke cikin jami'a da almajiran Ibnu Taymiyya ne wanda suke da koyarwar shi suke jagorancin sallah. Ya inganta mu yi su sallah ko mu yi sallar mu kaɗai?
Ya yi sallarsa shi kaɗai. Sabida al-Imam Malik yake ce mana wa a'ada bi waqtin fi kaharuri. Sallah a bayan waɗannan mutane in ka yi sallah an baka sani ba daga baya ka sani a cikin lokacin ne to kamar da sallah. To ana nufin khawarijawa ne. To waɗannan mutanen sun fi makarfin khawarijawa. Sun fi ƙarfin khawarijawa. Amma dai waje ba za mu ce komai a kansu ba, sai dai za mu bayyana aƙidarsu. Dan ka san me kake ciki, za mu bayyana su. Shi yasa ba zan goyi bayan a bi su sallah ba, kuma ba zan goyi bayan a ce musu kafirai ba. Sai ranar da aka tara mu duniya ita kawai ta shaida ta ba da ni.
Allah nuna mana ranar.
Amma kuma in baka je ka tabbatar da abin da na faɗa ba, su kuma malamanka an ba su fito sun yi defending ɗin abin da na faɗa ba, sun tabbatar da gaskiyan Ibn Taymiyyah akan abubuwan da ya rubuta ba, to wallahi to ku kanku almajiran kun ci amanar Allah, kun ci amanar ma'aiki, kun ci amanar addinin musulunci. Kuma dan dalilin wa? Wai dan dalilin shi mai ya faɗa.
Dalilin ni na faɗa, kuma ba ni na faɗa ba. Na gaya maka inda kuka faɗa ku. A baka sani ba dan an yi maka uzuri, amma yanzu ka sani. To me kai a kai? To in ka zauna ne, ma'aziratan ila rabbik. Mu mun kaddamar da uzuri mu, amma kuma ba za mu bi ka sallah ba saboda kayan. Ni na san hukuncin abin da ka rubuta. Kuma babu wani malami a cikin malamai da kake gan su malamanka wanda ya isa ya ce maka wannan musulunci. Babu shi. Amma abin da nake faɗa yanzu, duk wanda bai je ya bincika ba, in ya ce mun ƙarya nake yi ban yarda ba, sai mun tsaya a gaban Allah. Duk wanda bai je ya kalla da abin da na faɗa ba, in ya zo ya ce mun ban yi daidai ba, Allah ya sa Ƙur'ani ya tabbatar mishi cewa abin da ke daidai ɗin.
Tambaya ta ƙarshe, tambaya ta ƙarshe yana cewa ku 'yan ɗariƙa kuna fifita salatul fatihi akan sallah, me yasa?
Ba magana ya ƙare ba? To, da ya kamata farkon lokaci ka yi wannan tambayan. To, ban san ko za a sake majalisi ba. A kan wannan matsala. Mu da muke son mu ba ka ma'ani ɗin mu yi magana a kanta. Ana kuma gudu. To, ikon Allah. Sai dai abin da za a yi ba za mu rufe ne wannan majalisin, amma insha Allah wannan dai an sani wani riga mun bashi. A cikin Jawahir Ma'ani nan a juz'i na biyu ya je ya duba ƙarshen magana Shehu Tijjani ya fifita salatul Ibrahimiyya akan salatul Fati da Qur'ani. Ka je ka duba. Wannan kai ne tunda kana da shi ka duba ne ƙarshen juz'i.
Ibrahimiya ma ba ma Qur'ani ba.
Ibrahimiyya ya ce duk lokacin da ka ji an yi kiran sallah ko ka yi sallah ko ka yi kaza, abubuwan da dai ma'aiki ba ka umarni ka yi masa salati a guri, duk lokacin da ka yi kada ka yi wani salati, ka yi salatin Ibrahimiyya.
Sai ka idar tukunna ka wuce sallah.
Daga nan sai ka yi duk salatin da kake so ka so ko salatin Fati ko makamancin su. To a nan me yake so ya gaya maka? Yana so ya fifita maka salatin Ibrahimiyya akan salatin Fati, amma duk da haka ba za su yadda ba sai mun zauna. In mun zauna zan ba su Jawahir Ma'ani ne. Na san Jawahir Ma'ani safha bi safha, daga safha zuwa safha na san su. Zan ba shi, shine zai buɗe kuma zai fara karantawa, na san abin da zai karanta. Don haka ko da yau na tabbatar Shehu Tijjani akwai abin da ya fifita shi akan ko da salatin Ibrahimiyya, da na bar shi. Karka yadda, wallahi wallahi zan bar shi.
Ka bar Shehu Tijjani.
Haba, ina ga manzon Allah zan bi wani? Eh? Fi sabilillah.
Ya bi annabin ne shi zaka
Wallahi kowaye shi in ya ce ko da salatin Ibrahimiyya ne salatul Fatih ya fi shi, wallahi kowaye shi ko sai na Abubakar zan bar shi. Ka bar ma batun wani mutum. To don haka muna kyautata zaton dai ana fahimtar mu, kuma ƴan uwa dai sun riga sun gane abin, kuma sun gane me ake nufi, sun gane abin da ake magana a kai. A layi hali lokaci ya tafi, kuma tambayin yana neman bayani mai tsawo, kuma ya kamata a yi majalisi ta musamman a kansa. In zo muku da Jawahirul Ma'ani, ko duk wanda yake da shi ya zo da shi nasa, in faɗa maka fasalin ka buɗe kana gani ina karanta abin da Shehu Tijjani yake nufi, ka fahimci me yake nufi, kada a yanke maka magana. Amma shi Ibn Taymiyyah maganan hawadis la awwala laha safha 100 da sama yake magana a kansa don ya tabbatar da shi, don ya tabbatar da cewa akwai halittu da suke tare da Allah tun lokacin da Allah ya kasance Allah, akwai abubuwan da suke tare da shi. Wayannan abubuwan ne muke son sani, ko shi ne ko Ibn Qayyim ne ko Ibn abin ne. Amma dai yan uwa ba za mu duk gaba ba za mu ce musu ba musulmai ba, a'a. Amma za mu ce wannan akidar tasu akida ce ta kafirci.
Kuma aƙida ta kafirci ba za su iya su warware ba har abada. Kuma batun salatul fati ɗin nan, na san akwai wayansu da ba su fahimci ko sun yawaita jin maganganun mutanen nan ne ma yasa ban sani ba. Suna ƙoƙarin ne su fifita salatul fati akan salatan sahabban manzon Allah ko salatan sahabban manzon Allah ko ma Ibrahimiyya ko salati sai ina Abubakar yayi shi ko Umar yayi shi ko Usman yayi shi. Bai kamata ka kawo wani salati ka fifita ta akan salatin sahabbai ba, balle sai akan salatin ma'aiki da aka zo masa da wahayi da shi. Wannan akidar mu ne, kuma wanda ya yarda wannan shi ne abin da na gani Shehu Tijjani yake ba. Wanda bai yarda ba, ba zan sa shi dole ba, ba zan sa shi dole ya yarda ba. Amma yana so ya yarda ya san gaskiya, ko yana nan yana sane da gidana, ya ɗauko Jawahir Ma'ani ya je gidana ya same nuna mashi dalla dalla, ya karanta da idonsa ya ga abubuwan da ke ciki. Wannan shi ne abin da nake so na taƙaita, amma ina so a samu lokaci a ajiye majalisi ta musamman game da matsalar salatul fatihi, dan in ban warware ba, ya bambancin mu tsakanin mu da su? In ban warware ba, ya babu bambanci. Mu su ma sun fifita wani akan Allah, mu ma mun fifita wani akan wani abu akan Alƙur'ani. Ba haka ake cewa ba? To dole mu zauna mu warware namu ɗin, tunda mun san gaskiya ne namu. Su da ba su isa su warware nasu ba, bar su a yadda suke. To shi ne ƙarshen magana, Allah ya samu dace.
Alhamdulillah, yan uwa a dakata tukun kafin a yi addu'a. Da Allah kara yi kamar tashin tsuntsaye, ya kamata a karɓi addu'a. Mun zo ƙarshen wannan zama, waɗanda suka shirya wannan zama Allah ya saka musu da alheri. Duk wanda suka taimaka Allah ya saka musu da alheri.